Mijina baya ɗaukar ɗawainiyar mu, ni ce nake tallafawa, amma kuma yanzu ya ƙaro aure kuma yana ɗaukar ɗawainiyar ɗaya matar.
Wannan yana ɗaya daga cikin sabon salo da muka samu na zamantakewa.
Yawwa, da wani sabon salo?
Eh, a sabon salo aka samu. A da kujiba kujiba da taya namiji ɗaukan nauyi alamun soyayya ne, kuma da yake sa namiji ya tausaya wa mace ya ƙara ƙaunarta. Yanzu kuma alamun ya janye jikinsa ne. Da yawan maza ba a ba su training, ba a ba su gogewa, ba a koya musu ɗaukar ɗawainiyar iyali.
Wani horo. Gida.
Mafi yawan maza na yanzu, mata ku duba, a kanki yake fara ciyar da mutum. Wani bai taɓa ko kiwon kaji ba. Wallahi bai san babarsa ta ci ko bata ci ba.
Gaskiya ne.
Allah, a cikin matasanmu na yanzu akwai wanda bai taɓa tuntuɓar babarsa ta ci ko bata ci ba.
Ƙwarai. Saɓanin na da ko kiwon tattabaru sun yi. Da kaza da
Saboda haka ke da ya fara kiwo sai kika hana shi ya gane meye kiwon. Kika yi wuf, kika yi mishi ɗan madami, kika wuce gaba. Kike sa kuɗinki, sai ya saba kamar wannan ne rayuwa. To lokacin da ya auri wata da ta naɗe hannu ta bar shi da duniya, dole ya gane me ɗaukan nauyi.
Ya gane mata.
Kuma duk mai ɗaukan nauyi zai bar wanda yake iya ɗaukan nauyin kansa, shine ka'ida. Duk wanda ya zo, shi yasa iyaye suka fi son ɗa mai rauni. Ba son sa suka fi so ba, sun gane wa'incan za su iya rayuwa.
Rashin
Wani gajeren labari na Shehu da aka sa shi a gaban matansa biyu, aka ce wacce ya fi so. Sai ce duk yana son su, ya zai aure su in baya son su? Mai tambayar sai ya matsa ya ce to da za su watsa ruwa su bi matan ne fa suka tuɗe shi. Da za mu watsa ruwa mu biyu za mu niɗe, wa za ka fara ɗaukowa? Da ya shiru sai ya kalli uwar gidan ya ce ai ke kin iya ruwa ko? Wa zai fara ɗaukowa?
Wadda bata iya ruwa ba.
Haka yake to. Da yawa mata mu gane yanzu maza sai kin karanci namiji kafin ki fara tallafa mana.
To.
Idan ba haka ba zai zara hannunsa.
Kan kuma matan su daina.
A'a, kar ki daina. Mutane kala biyu ne.
Saboda akwai wata tambaya makamanciyar wannan.
To idan an takarramtar karimi tamliku. In ka mutunta ɗan mutunci ka jibinci al'amuransa zai zama bawanka. Amma idan ka gwada mutunci akan mutumin banza tamarrada, zai raina ka, zai yi ɗagawa, zai ga ya isa. So sai kin gane yanayin mijinki da fahimtarsa da rayuwa kafin ki shiga gudanarwar gida. Da yawan mata akan ba su ₦100 su ce fanan ₦500. To wallahi ba zai taɓa ƙara ɗarin nan ba. Saboda zuciyar wanda ya baka kuɗi ba ta yadda kuɗin nan bai kai ba.
Shi a
Ko da kuɗin bai kai ba fa, logically in ya zauna ya kalla. Yanzu gwamnati ce aka zo za a yi ƙarin albashi 70,000.
Albashi.
Yan majalisa suka yi fito fito, wani sai ya tambaye su ya ce da Allah 70,000 za ta ishi karanka police dog a wata? Kowa ya faɗa ya ce wala ba ta isa ba. Ce to amma ma'aikaci ake wani diragin a ƙara ko Amma a haka ake tafiya.
Ya ƙara masa ko ka ƙara.
To shi ma wanda yake baki kuɗin cefane, idan bai ga cefanensa a zahiri ba a karan farko aka yi wannan kai ruwa ranan, ya ga zai ƙara ko ba zai ƙara ba, ya ga kina tofe zancen gaskiya, kin iya ruwa ba zai tsamo ki ba. Waccan kuma da ya ɗauko da za ta tsaya abin da ya ka a gurgunta a gurgunta, za ki ga yana shiga al'amura. Wata kuma son satan ne a bata sai ta tara kuɗin, ce ta ci riba a kuɗin cefane, sai ciko ya biyo bushiya. So mata ba ma cewa ku daina tallafa maza, amma ku fara kiwatar hankalin wanda za ka tallafawa.
Maza.
Idan ba haka ba duk abin da ya je ya dawo, kar ki kuka da kowa, ki kuka da kanki. Sannan mai yiwuwa ke da kike tallafawa akwai ribar da kike ci. Ita waccan yana mata gori ko batta da fus a gidan, ke kuma ya saka miki ragama, ke kike juya komai. So kada ki ga dan kin rasa wani abu na zahiri kuma ya sa ki daina wani abu na zahiri. Mai yiwuwa yadda yake mu'amalantar ta, yake iya mata tsawa, yake iya sa ta ya hana ta, ke ya ɗaga miki kafa saboda kina ɗan lasa masa.